Abin mamaki ne mai ɗaura kai a ce a ƙasa irin tamu ta Najeriya za a kama mutum da laifin kisan kai kuma ya ikirari da cewa ya yi kisan kai, daga baya da ya ce bai ba, kuma a ci gaba da tafiya a haka a ce wai shari'a ake. Duk da yake shari'a saɓanin hankali in ji masu magana. Ko za ku iya tunawa da abin da Abdulmalik makashin Hanifa ya yi bayan ya yi ikirari da cewa shine ya kashe Hanifa ta hanyar bata guba, amma bai sassara ta ba a cewarsa. Daga baya ya dawo kuma ya ikirarin cewa shi kashe ta ɗin ma bai ba, wai razana yayi sakamakon firgita shi da jami'an tsaro suka yi. To kuma ma dai wani labari ne mai kama da irin na Hanifa ya sake faruwa. Wannan wata baiwar Allah ce wacce wani ɗan ta'addar mai gadi ya mata kisan gilla ita da ‘yarta jaririya yarinya karama. Ya kashe su kisan gilla, amma kuma a cewarsa bai niyyar ya yanke su da kaifin wannan adda ko takobi ba, kawai ya yi niyyar ya mare su ne, ƙarshe sai ta kai ga ya sassara su ba tare da ya sani ba a cewarsa fa. Wannan duk bayan ya yi ikirarin cewa shine ya aikata
Dalilin zuwan kana wurin 'yan sanda?
'Yan sanda nan jihar Kebbi.
Ok, to Alhamdulillah. Abin da ya kawo ni wata faɗa ne muka yi da wata baiwar Allah.
Me ke sunanta?
A bisa Sadiya.
Me ya sunanta? Wace shiya?
Can Kwana Lubana.
To, me ya faru tsakanin
Wata kadara ce ta faru da ni da ita dalilin mu ina aiki wani gida. To aikin da nake a wani gida kuma sai ya kasance ita matar an ta fito tana zuwa aiki. To idan ta je aiki ba ta dawowa sai ƙarfe 2. Domin ita koyarwa take yi.
Wace mata?
Uwar gidana ce, bai kamata in faɗi sunanta ba.
Matar wa? Matarka?
Matan mai gidana.
Ok, to.
Yawwara. Abin da ya sa ita wannan baiwar Allah wanda Allah ya sa kwananta ya kawo ƙarshe, sai take samun mutane haka take gaggaya musu, tana cewa ita wannan matar ba ta ziyara ba, ba ta san ma darajar mutane ba, menene menene idan ta yi baƙi ita Sa'adiya ta gaggaya musu to wannan abubuwan. To sai aka yi katari ni ma ina ji a kunne na. To da na ji a kunnen na shine ya je na samu matar nan na ce baiwar Allah ke me yasa abin da bai shafe ki ba kina yin haka? Shine ta ce mini to kai ina ruwanka banzan mai gadi, talakan banza talakan wai wawa wawa jahili dabba, ka je ka nema aiki da ƙarfinka ba za ka je ka nema ba, sai dai kwarin ka je, sai dai kwarin ka je an wata ƙare a biya ka albashi, zuciyarka ta riga ta mutu banza wawa jahili. To wannan abin da ta gaya mu sai na ji zafi har ma na je gida na kwanta. To abin yana yawan yawo a zuciya yana damuna. Sai na koma wajenta. Sa'in da na koma wajenta ta kwanta sai ta ce me kuma ya kawo ka yanzu?
Misalin ƙarfe nawa?
Misalin ƙarfe 2 na dare. Misalin ƙarfe 2 na dare.
Ya kai ka shiga?
Ta yaya ka bi ka shiga gidan?
Farko gate ɗinta a kulle yake. Na biyu da na zo bata ma kulle shi ba shi ta manta. Abin da ya faru kenan. Abin da ya faru sai na zo na ce ni fa raina ya riga ya ɓaci gaskiya abin da kika biki kyauta min ba. Sai ta ce to mi ka isa kai banza ɗan iska ɗan raina hankali. Sai raina ƙara ɓaci na ɗauko adda he na dan mare ta da shi. To ban san wajen mari ba ne ashe ni wajen kahi na buga.
Dama ka riƙa addar ka je da ita gidan ko a gidan ka ganta?
Dama da addar a hannuna.
Okay.
Dama da adda a hannuna saban dare ne ya kamata ce in riƙe makami.
Ka shirya kanka.
Ina mai gadi eh. To kuma ina zuwa wannan gurin raina da ya ɓace ni buga mata ashe ni ban san wajen kahi na buga mata ba. To ashe wajen kahin na buga mata.
Kamar so nawa?
Na'am.
So nawa ka buga mata addan ne?
Eh, so huɗu ne da yanda ake cewa.
Duk so huɗu ne tunaninka ba wurin kaifi ne ba.
Amma ni duka a tunanina Ba wajen kahi ba ne.
Kuma baka ga jini ya fita daga jikinta ba.
Gaskiya a sa'in na ban gani ba. Saboda cikin duhu ne.
Saboda duhu ko?
To ita ka ta ba ka buga mata ba cikin sanin ka ba kai hina, to ita karamar yarinya fa?
Ita ko yarinyar wannan na buga kanta a tayis ne.
Saboda me?
Saboda wannan ta kira sunana saboda gudun matsalar zuwa baya. To kuma sai daga baya na yi nazari ni kaina ma da na so in kai kaina wajen wannan bawan Allah wake da suna gwamna. Saboda na ga yadda yake da adalci domin abin da na aikata gaskiya ban yi adalci ba. To amma da yake ba wannan ina ba ne ba, ba aiki na ba ne ba. Duniya ta iya duba da wani, wani zai iya tausaya ma amma wani ba zai iya tausaya ma ba.
Kai ka san tana da ka san mai aure ce?
Na san me tabbas na sani.
Ka taɓa zuwa ka ga mijinta cewa ta zage ka?
Gaskiya ban gaya mata ba.
Ita mai wadda kake gadi a gidanta, kai mijinta ne?
A'a, ni aiki nake a gida.
Ba ta da miji?
Tana da miji.
Mijinta shi bai je mata korafi ba a ce mutanen gari suna cewa ba ta zumunci sai kai? Me yasa ya sa ya ji me ya taɓe ka? Kaga har ka kai ka ce wai ka shiga mata faɗa a matsayinka na mai gadi ba mijinta ba wani kananta ko dan uwanta ba.
Eh, gaskiya na shine aka samu matsala ba ƙarami ba.
Kai da wa kuka shiga gidan?
Ni kaɗai ne.
Eh?
Ni kaɗai ne ba wani.
Amma ana tuhuma cewa ba kai kaɗai ba ne.
A'a, don wanda kuka ci zarafinsa Allah na gani. Domin ni kaɗai ne.
Ka san Allah.
In ban san Allah ba zan faɗi ba. Domin ni kaɗai ne.
Ana raɗe raɗin cewa fyaɗe kashe kai mata, me za ka iya cewa game da wannan?
Kai musulmi ne. Kai musulmi ne, amma ko da kun ce ni ba musulmi ne, domin abin da na aikata.
Menene kai
Ni abin da na yi,
Abin da ake tambaya ka, kayan mata fyaɗe ko baka yi ba?
abin da na yi nake so in faɗi gaskiya.
Kayi ko baka yi ba? Kayi fyaɗe ko baka yi fyaɗe Kayi ko baka yi ba?
Ni wannan ba shi ya kai ni ba. Ba shi ya kai ni ba. Ban yi ba. Ban yi ba. Kuma don wanda ya ce muku na yi, Allah isa.
Anya ko wannan abin da ake yi, jami'an tsaro su kama mai laifi, a zo da shi, a ɗauki bidiyon sa yana ba da labarin yadda ya wannan kisa, a saki bidiyon a duniya, amma kuma daga ƙarshe ba za ka ji an ce an zartar da hukuncin kisa a kansa ba, ko da an ce an yanke masa hukuncin kisa, ba za ka ji ranar da aka ce an zartar ba. Anya ko wannan maslaha ce?
Yanzu misali an san wa'inda aka yanke ma kai, misali aka kashe su a sakamakon wannan?
A sosai kuwa, akwai su da yawa, akwai su, ko da ba zan iya kiran suna ba, amma dai mun san waɗanda aka yanke wa hukuncin kisa. Wannan fa maganar cewa an yanke wa ita wannan Kudura ɗin hukuncin kisa ba ita ce ta farko ba a cikin 'yan Najeriya. Wannan me yasa aka sani? Ba mu san dalili ba, ko dan saboda ƙoƙarin da shi consul yake yi, tsohon consul, na bibiyar al'amarin har ya zanto ma ya san an kama ta. Kafin wannan lokacin an kama 'yan Najeriya da ba a ma san an kama su ba, an kuma zartar musu da hukunci ba tare ma da wata jiha ta san an zartar musu da hukunci ba.
Na fahimta.
Illa iyaka kamar irin mu ɗalibai, yayin zartar da hukuncin za a iya neman ka a ce ka zo saboda zai faɗi wasiya, ka rubuta masa wasiyarsa.
Ka rubuta. Lallai na ji labarin an ce kuna zuwa wannan, ni dai ban taba ba. Amma dai duk wanda ake tare da su sun ba da bayanin cewa sun je sun mutum ya faɗi wasiya a rubuta mai.
Kwarai da gaske. Sosai ƙwarai, za a kawo ka rubuta wasiya, kai waye da sauransu.
A tura mai
A tura ma a yawwa, in yana da wasiya da zai tura ma yan uwansa ya tura, tunda kuma ka san a zama ita irin tsarin ƙasar Saudi Arabia, ko ta tsare mutum, akwai yan abin nan da take biyan shi, kamar zaka ce dan albashi ne ko menene. So wani zubin zai zama cewa dan wannan albashin da yake samu a zaman shi na kurkuku, Ko da za a kashe shi.
Ko da za a kashe shi? Allah mai
Ko kwanan nan Malam Abubakar Hamza, akwai wanda ya je ya rubuta ma wasicinsa, aka kawo 'yan haƙoƙin sandajin koriyar 3,000 da wani abu ne aka bayar, aka ce nashi ne, wanda aka yi sakamakon tsare shi da aka yi na ɗan irin abubuwan da ake biyan su na haƙoƙi.
Zuwa kafin watakila a yanke hukunci.
Yawwa.
Wannan zaman da zai yi.
Wannan zaman da zai yi na kafin a yanke hukunci. Yawwa, to ana ɗan biyan su 'yan haƙoƙi. To shine aka ce ya faɗi me yake so ya yi da su. Shine ya rubuta Malam Abubakar Hamza ya ce shi kawai a nemi wani abu da zai amfane shi a lahira, a masa, a saya, a yi masa sadaka da shi.
Allah bai ce a kai
Bai ce a kai wa 'yan uwan shi ko wani abu ko makamantansu ba.
La hawla wala quwwata.
So wannan abu ne da yake faruwa yanzu. Kaga wannan da aka kashe shi, mun san an kashe shi, waye ya san an kashe shi a Najeriya? Balantana yi magana.
Gaskiya ne.
Ina fatan ka gane. So ba wai yau aka fara zartar da hukuncin kisa ga mutumin da ya shigo da ƙwaya kuma aka tabbatar da cewa ba shi da wani dalili na rashin sani ko kuma wani abu da aka nuna cewa misali wanda dai zai iya kuɓutar da shi. Wannan Saudi Arabia kan ba ta daga kafa akan duk mutumin da ya zo da wannan, kamar da kaji kwansu da faɗa, fille mara kai.
Subhanahu wata'ala ya ce kuna da rayuwa a cikin kisasi, wato idan za ku riƙa zartar da hukuncin kisa ga wanda ya yi kisa, za a riƙa tsayar masa da dokar Allah, to za a samu zaman lafiya, za a bar mutane da rayuwarsu. Amma in kuka ƙi yin haka, to wannan kuma kashe-kashe za su yawa a cikin ku, wanda shine abin da yanzu muke ta gani. Galibi ana ta kashe-kashen mutane, amma ba za ka ji hukuncin Allah akan waɗanda suka yi kashe-kashen ba, sai dai a yi ta tallarsu, a yi ta holansu kullum, ana nuna wa mutane ga su sun yi kaza, suna ba da labarin da bai kamata ma a ji wani labarin ba, tunda a cikin wani labarin ma akwai koyarwa, wasu kake koyarwa ga yadda ake yin laifin. Wani yana nan shi abin da kawai yake so ya ji kenan, ya aka yi ma suka yi laifin nasu. To daga nan sai ya samu wata formula wacce bai yi tunaninta ba, sai ya ga cewa su ma kawai tsautsayi ne yasa aka kama su, saboda haka shi ma zai iya gwadawa. Yara ƙanana wanda ba su san komai ba, an waye gari yanzu ana nuna musu yadda ake laifi. Wani bidiyo da na gani, wani yaro ɗan yara yan shekara 5, shekara 5, wai sun kamo wani yaro ɗan ƙarami, sun je wai sun ɗaure shi, wai su ma kidnapping suke yi. Ka duba dan Allah, kuma duk abin da suke gani ne ake nuna musu a fina-finai da abin da suke ji ana faɗa a rediyo da sauransu. Saboda haka sai ya zanto abin da Allah baya so, innal ladhina yuhibbuna an tashi al-fahishatu fil ladhina amanu Ne yake faruwa. Saboda haka Ubangiji yake cewa idan aka tsayar da kisasi a cikin mutane, to a nan ne za a samu zaman lafiya kuma rayuwa za ta ɗore. Amma aka ce ba za a yi wannan ba, to za a yi ta samun matsala kuma rashin zaman lafiya zai ta ƙaruwa.